Sunana Suyuti Muhammad Hassan, babban malami Madabo, kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Dala.
To akaramakallahu, za a bayyana masu sauraro asalin wannan biki na Takuta da kuma ma'anar ita Takuta.
A asalin bikin Takuta dai maulidi ne na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda aka assasa shi a wannan jiha ta Kano a unguwar Madabo, wanda malaman Madabo su suka assasa wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sarkin Kano Abubakar Kado, ɗaya daga cikin sarakunan Haɓi, a shekara ta 1656. Malaman Madabo na wannan lokaci sun assasa wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam sakamakon abin da suka gani na maguzawan Kano da suka rage a wannan lokaci suna wasu bukukuwa a wasu wurare a wannan jiha ta Kano, irin Dutsen Dala, Dutsen Goron Dutse, Dutsen Magwan, Baƙin Ruwa da sauran wurare. Wannan bukukuwa da maguzawa suke suna ɗauke hankalin ƙananan yara da samari da mata sukan halarci waɗannan bukukuwa. Malaman Madabo suka ga lallai waɗannan maguzawa suna nema su kau da hankalin yara musulmi da mata da samari akan sha'air na addinin musulunci, su kawo musu waɗannan al'adu na maguzawa. Wannan tasa malaman Madabo suka duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Dawud ya rawaito daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya samu mutanen Madina suna wasu bukukuwa a wasu ranaku wanda bukukuwan na maguzanci ne, domin duk abin da ya kasance kafin musulunci wannan abin maguzanci ne. Saboda haka manzo Allah ya ce da mutanen Madina, Allah ya canja muku ranakun nan guda biyu da wasu kwanuka masu albarka na musulunci, shine Idil Fitri wa Idil Adha, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah. Mutanen Madina bayan musulunta suka watsar da wancan bukukuwa na zamanin maguzanci, suka kama wannan ranaku masu albarka, ƙaramar sallah da babbar sallah, ana biki a cikinsu. Da haka malaman Madabo suka ce mu ɗauko wannan hadisi na Anas bin Malik mu aiwatar da shi a jihar Kano a unguwar Madabo, domin mu raya al'umma da ƙaunar manzon Allah, domin mu raya samarinmu da matasa da ƙaunar manzon Allah. Maimakon waɗancan bukukuwa na maguzanci, suka ce akwai littafi na Jalaluddin As-Suyuti wanda yake da suna Alhawilul Fatawi, a shafi na 190 na wannan littafi, Jalaluddin Suyuti ya ce wanda ya fara yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri, ya tara jama'a, aka yi walima, aka yi taro, shine wani sarki da ake kiransa Abu Sa'id ibn Zainuddin, ana masa laƙabi da Almalikul Muzaffar, sarki ne na Irbal. Irbal ɗin na ƙasar Iraki take. An yi haka a hijirar ma'aikin Allah tana da shekara 604. Wannan sarki ya ƙirƙiri taro na farin cikin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a shekara ta 627 aka samu wani malami mai suna Ibnu Dihiyata ya yi masa littafi wanda za a ke karantawa a wajen wannan biki na maulidi mai suna At-Tanwir fi Maulidin Nabil Bashir Nazir. Wannan littafi shi ake karantawa a duk shekara idan an zo wannan maulidi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda wannan sarki Almalikul Muzaffar sai da ibawa wannan malami dinari 1000 don farin cikin jin daɗin wannan littafi da ya yi na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jalaluddin As-Suyuti ya ce wannan sarki a duk shekara yana kashe kuɗi kusan dinari 300,000 ike wazza'awa a sai dabbobi da kaji da abinci da walima saboda hidimar ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malaman Madabo suka ce tunda akwai wannan maulidin, mu ma mu ɗauko wannan maulidi mu kawo shi Najeriya, mu kawo shi Kano, mu kawo shi unguwar Madabo, domin a kimsawa al'umma soyayyar manzon Allah. Wannan shi yasa malaman Madabo suka assasa wannan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Kano a wannan unguwa ta Madabo. Takutaha da ake kiransa Takutaha, wani dalili ne yasa ake kiransa, domin malaman Madabo suna wannan maulidi ne a duk ranar da watan Safar ya kama ya kwana 27, ake fara karatun maulidin Annabi a masallacin Madabo, wanda shine farkon masallaci a garin Kano, wanda wannan karatu ana yin sa bayan ƙarfe 8 na dare har zuwa ƙarfe 10.
Ana yin sa har watan Rabi'u Awwal kama har zuwa daren 29 ga watan Rabi'u Awwal, wanda washe gari shine ake tashi irin wannan rana na bikin maulidin Takutaha. To wannan maulidi ya samu karɓuwa a jihar Kano da ƙauyukan Kano, ana halartar maulidin sosai. Ganin haka maguzawan Kano na wannan lokaci sai suka ringa barin cikin Kano. Da watan Safar ya kama, Rabi'u Awwal ya taho, sai su ringa barin Kano suna tafiya ƙauyuka, suna zuwa ƙauyukan Zaria da sauran wurare. Sai jama'a su ringa tambaye su, a'a, ya za ku tafi, ya za ku tafi, ga biki ana yi, ga biki na jama'a. Sai su ce ai wannan biki taku ta ku musulmi, ba tasu ta su maguzawa ba. Daga wannan suna wannan maulidi ya samu suna Takutaha, har ma almajirai suna bara da wannan kalma ranar Takutahar, suna Takutaha rabi rabi, Takutaha Takutaha ɗan ƙanzo, Takutaha Takutaha rabi rabi. To wannan shine wannan suna na Takutaha, amma maulidi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda waɗannan malamai suka assasa domin ƙara kimsawa al'ummar jihar Kano ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin ƙara yin koyi da ma'aikin Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa al'umma cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Ga duk wanda yake ƙaunar sakamakon Allah da kyakkyawan matsayi a wajen Allah ranar kiyama, koyi kyakkyawa ya tabbata gare mu ga manzon Allah. To maulidi ina daga cikin hanyoyin da za a yi koyi da manzon Allah, a karanta tarihin Annabi, a karanta masirar manzon Allah, a gaya mu'amalar manzon Allah, a gaya mana shama'ili na Annabi, a gaya mana ɗabi'u na manzon Allah domin mu koyi da shi. Shi Allah ya wajabta mana mu koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sirrin da yasa malaman Madabo suka asasa wannan maulidi a wannan unguwa, a wannan jiha. Kuma Allah ya ba wa maulidin karɓuwa tun a wancan lokaci. In muka duba shekarar da muka faɗa yanzu, za mu ga cewa an doshi wajen shekara 500 kenan ko sama da haka. Allah ya ba wa wannan maulidi karɓuwa a wannan jiha da sauran jihohi ma na wannan ƙasa mai tarin albarka, albarkacin wannan hidima ta malaman Madabo wajen ƙara assasa a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.